Ubangiji ce huwa allazi anzala alaykal kitab. Allah shine wanda ya saukar da littafi a kanka. Wannan littafin minhu, daga cikinsa, ayatun muhkamat, akwai ayoyi muhkamat waɗanda aka kyautata su ta fuskar zaɓen lafazzan su. Lafazin da ke ciki da haruffan da ke cikin kowane lafazi sun dace da juna, ta yadda inda zaka cire fa ka sa ba a wurin ba zai kyau ba, ta yadda inda zaka cire ka ka kawo kaf a wajen, duk da kusancin mafitar waɗannan haruffa guda biyu ba za su dace da juna ba. Shine muhkam, abin da aka kyautata shi, aka inganta shi ko aka ƙayata shi. Minhu ayatun, cikin Alqur'ani akwai ayoyi muhkamatun waɗanda aka ƙayata su ko aka kyautata su. Hunna ummul kitab, su ne asalin littafi din, su suka fi yawa a cikin littafin. Wa ukharu, akwai waɗansu ayoyin daban, mutashabihat, masu kamanceceniya da juna, sun yi kama da juna ta fuskar lafazi, amma kuma ma'anoninsu sun sha bamban, ko sun yi kama da juna ta hanyar abin da suka kunsa na ma'anoni guda biyu, amma sai ka iske ɗaya ma'anar mai kyau ce, ɗaya ko mara kyau ce, amma kuma ka iya fassara su da kowace ɗaya cikin ma'anonin guda biyu. In larabci kake yi na yau da gobe ba alkur'ani ba, ya zanto fassarar ta yi daidai. Amma tunda alkur'ani ne, dole ka fassara shi da ma'anar da ta dace da daidai, kada ka fassara shi da wadda bata dace da daidai ba. Da haka dai idan an ce muhkam, abin da aka kyautata shi, idan an ce mutashabih, abin da wato ya zanto daban-daban, yayi kama da juna ta fuskar ganin ido, amma kuma yana da bambanci ta fuskar ma'anarsa ta ciki. Kamar yadda ake magana akan wato ainihin yan aljanna, abin da za a ba su na kayan marmari, kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Mutashabihan wajen ganin ido, amma kuma mukhtalif wajen ɗanɗano idan an ci. Amma ganin ido sai su ga, ah, wannan da aka kawo yanzu daidai yake da na jiya, ai wannan daidai yake da na shekaran jiya, ai wannan daidai yake da na ɗazu. A ganin ido kenan sun yi kama da juna, amma idan an ɗanɗana da baki fa sai a ji bambanci. To haka ayoyin Alkur'ani suke, akwai muhkamat, akwai kuma mutashabihat. Wannan ayar haka ta nuna cewa ayoyin Qur'ani kashi biyu ne, ko dai muhkamat ko mutashabihat. Wata ayar daban a cikin Suratu Hud sai ta nuna cewa gaba ɗaya ayoyin Alqur'ani muhkamat ne. Alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir alla ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Ma'ana gaba ɗaya ayoyinsa an mayar da su muhkamat, shine uhkimat ayatuhu. Wata ayar cikin Suratu Zumar sai ta nuna cewa gaba ɗaya ayoyinsa mutashabihat ne. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah zalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min hadi. Anan ce kitaban mutashabihan, ma'ana gaba ɗaya Qur'anin littafi ne mutashabihi. Anan kuma sai aka ce a'a, minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. To me ake nufi da waɗannan ma'anoni? Abinda ake nufi da muhkamat a cikin Suratu Hud, ana nufin kyautata shi ta fuskar lafazzansa da abin da ya kunsa. Lalle Qur'ani an ƙayatar da shi, an kyautata shi matuƙar kyautatawa. Abin da ake nufi da mutashabih a cikin Suratul Zumar, ana nufin kamanceceniya da juna wajen gaskiya. Yadda Suratul Baqara da tsawonta gaskiya ne, wahayi ne daga Allah, wannan bai hana qul huwallahu ko Suratul Kausar da gazartarta ita ma gaskiya ne, wahayi ne daga wajen Allah ba. Yadda aka yi mu'jiza da Suratul Baqara cewa in wani ya isa ya kawo irin ta, kar wani ya ga ɗauka dan Bakara tana da tsawo ne, haka yi irin wannan ƙalubale din idan mutum zai iya kawo daidai da qul huwallahu ahad ko Suratul Ikhlas. Ma'ana mutashabihan ne fil balaghati, mutashabihan fil sidqi, mutashabihan fil fasahati, mutashabihan fi kaunihi wahayan munazzalan min Allah ta'ala ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan kun fahimta. Kaga zo me mutashabi, mai kama da juna ta kowane ɓangare. To amma mutashabihi din da ke nan da muhkamat din da ke nan, shi yasa sai malamai suka saɓani dangane da fassararsa, suka kawo zantuka daban-daban har zance guda takwas, kamar yadda Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayal Qur'an na Ibnu Jarir Tabari ya ƙunshi waɗannan zantuka guda takwas. Amma dai mafi fitowa fili daga cikin zantuka, ko dai mu ce muhkamat su ne annasikh da ke cikin Alqur'ani, mutashabihat almansukh da ke cikin Alqur'ani.
Akwai malaman da suka fassara shi haka, minhu ayatun muhkamat, daga cikinsa akwai ayoyi waɗanda suke shafe wasu ayoyin. Hunna Ummul kitabi, su suka fi yawa, wa ukharu mutashabihat, akwai kuma waɗansu ayoyin daban waɗanda su an shafe hukuncin su. Wannan sai baka hoton cewa a bisa ga wannan zance, tsakanin annasikh da almansukh a cikin Alkur'ani, wanne yafi yawa? Annasikh yafi almansukh yawa, tunda an ce hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Haka waɗansu malamai suka fassara, ciki har akwai Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi. Waɗansu malaman suka ce a abin da ake nufi da muhkamat su ne ayoyin da ma'anarsu take fili ba a ɓoye ba, wanda suka ƙunshi bayanin halal, suka ƙunshi bayanin haram, sai ƙunshi bayanin wa'ad, alkawali na gidan aljanna, sai ƙunshi bayanin wa'id, narko da azaba, sai ƙunshi kissoshi na annabawan baya, sai ƙunshi bayanin abin da zai zo ranar tashin kiyama. Wannan su ne abin da ake kira muhkamat, ay zahiratu dalala, ma'anoninsu a fili suke. Akwai kuma ayoyin da suke mutashabihat, ma'anarsa ɓoye take ba a santa ba, su ne kamar alif lam mim, ina fata an fahimta, kaf ha ya ayin sad, alif lam mim ra, alif lam mim sad. Me ma'anarsa? Mutashabih ne, ina fata an fahimta. Ma'ana sai zanto muhkam wanda ma'anarsa take fili, mutashabih wanda ma'anarsa take ɓoye, ba a ce babu ita amma ɓoye take, ina fata an fahimta. To kaga ayoyin da ma'anarsa take fili da waɗanda ma'anarsa take ɓoye a cikin Alkur'ani, su wanne suka fi yawa? Wanda ma'anarsa take fili, dan Allah ce innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Wato kaga ma'anarsa ta fi fitowa fili kenan. Wannan shine zance na nawa kenan? Zance na biyu. Zance na uku cikin zantuka malaman da suka ce muhkamat a cikin ayoyin Alkur'ani su ne wanda suke ɗaukar ma'ana ɗaya, ba yadda za a ka kawo ta biyu su karɓa. Ina fata an fahimta. Qul huwallahu ahad tana da wata ma'ana banda cewa Allah shi kaɗai ne? Wani ya iya zuwa ya ce biyu ne? Ba yadda za a yi ta ɗauki cewa guda biyu ne. Bai ma ce ba wahid, sai ya ce ahad, saboda da aka ce wahid kila a samu sanin, salis, rabi, khamis, sadis, haka za ila. Amma ahad, wato ahadiyya din ta fi cika a cikin lafazin ahad, ɗaya ɗayan da baya da na biyu ko na uku. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To kaga wato ainihin kasancewarsa ɗaya ɗayan da baya da na biyu ko na uku, ai ɗaukan wannan ma'anar a wannan ayar ba yadda za a yi ka bata wata ma'ana da ba wannan ba ta ɗauka. To wannan ya zama muhukam kenan. Mutashabih wanda zai iya ɗaukan ma'ana biyu, ina fata an fahimta, ya ɗauki wata ma'anar, ya ɗauki kishiyarta, ko ya ɗauki mai kyau, ya ɗauki mara kyau, ya danganci wanda ka bayyana. Kamar kalmar da sahabbai suka rinka amfani suna kiran manzon Allah ra'ina, tana ɗaukar ma'ana nawa? Biyu, mai kyau da mara kyau. Yadda muka shi yasa ma aka ce da su la taqulu ra'ina wa qulu anzurna wasma'u lil kafirin azabun alim. An gane ko? Kamar yadda Allah siffanta Annabi Isa da yake cewa manzo ne shi daga Allah, sannan kuma wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, wato kalma ce ta Ubangiji da ya aika da ita zuwa ga Nana Maryamu, shi Annabi Isa, sannan ruhi ne minhu daga Allah. Lafazin minhu, min ɗin nan ta iya zantowa ta ba'idiyya ce, sai ya zanto Annabi Isa wani ɓangare ne na Allah. Kaga wannan mummunan ma'ana ce. Ko min ɗin nan ta zanto cewa libtida'il ghaya ce, Annabi Isa kasantaccen bawa ne daga Allah wanda ya halicce shi, ya kasantar da shi. Inna masala Isa inda Allahi kama masala Adam khalaqahum min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Tsakanin wannan ma'anonin guda biyu, da ta farko da ta biyu, wacce ce mai kyau? Ta biyu. Amma kuma larabcin, in an ɗauki larabcin inda ba a ce Alkur'ani ba ne, yana ɗaukan wacce ma'anar ma ta farkon mara kyau. To kaga irin wannan sai ya zanto mai mutashabi, abin da zai ɗauki ma'ana da kishiyarta ya zo mai mutashabi, abin da zai ɗauki ma'ana guda ɗaya ya zo mai muhkam. Ina fata an fahimta. To wannan zancen na uku yana da kwari ƙwarai da gaske idan an kwatanta da sauran zantuka. Baya hana zance na farko ya shigo cewa nasikh ko mansukh, baya hana zance na biyu kuma shi ma ya shiga. Amma wannan zancen yana da kwari ƙwarai da gaske, dan idan mun zo gaba za ku fahimci haka, tunda Allah ce hunna Ummul kitab, so muhkamat su ne Ummul kitab. Malamai suka ce an ce hunna ya nuna suna da yawa, Amma da aka zo Ummul kitab, ba a ce ba ummahatul kitab. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Tunda dai suna da yawa, da sai a ce hunna ummahatul kitab. Ina fatan kun fahimta. To amma me yasa aka ce hunna sai aka ce Ummul kitab? Kaga hunna mubtada, Ummul kitab khabar dinsa. Ma'ana saboda yawan su ne idan ka hada su su duka suka zama ummu din, ba kowace ce a ita ɗaya ba ta zama ummu, sai in sun haɗu su duka ne suka zama mai ummu. Allah ya ce waje ibna Maryama wa ummuhu aya wa awaynahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'in. Waja'alna ibna Maryama, mun sanya ɗanna na Maryamu shine Annabi Isa, wa ummuhu da mahaifiyarsa, sai ce me? Aya. Me yasa bai ce ba ayataini, tunda su biyu ne? Ina jin ba ku gane ba. Ma'ana an ce na ɗanna na Maryamu da kuma ita na Maryamu din su biyun, waja'alna ibna Maryama ba ɗaya ba kenan, wa ummuhu biyu, sai aka ce me? Aya. Su biyun mun sa su zama aya, a madadin a ce su biyun mun sa su zanto ayoyi biyu. Ina fata an fahimta. Wato kenan kasantuwar Annabi Isa shi kadai ba a nan ayar take ba, samuwar na Maryamu din ita kadai ba a nan ayar take ba. Inda ayar take, da shi ya ciru daga jikinta, aka fitar da shi daga jikinta ba tare da ɗa namiji ya sarar da ita ba, a nan ayar take. Ina fata an fahimta. To kaga su ma Ummul kitab in ka hada su su duka, wato ainihin a nan ne suka zanto wato Ummul kitab din, amma guda ɗaya bata zama Ummul kitab ba. Kuma Ummul kitab yana nufin mu'zamul kitab, mafi yawa, su suka fi yawa. Ana nufin aktharul kitab, mafi rinjaye, yana nufin ghalibul kitab. A cikin Alqur'ani mai girma muhkamat su suka fi yawa sama da mutashabihat, su suka fi yawa matuƙa ƙwarai da gaske. Ina fata an fahimta. Minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata, shine azzayr, san zuciya, san kaucewa tafarkin gaskiya, fayattabi'una ma tashabaha minhu, sai su bi ayoyin da suke mutashabihai minhu cikin Alqur'ani. To kaga a nan sai ka ɗauki wannan ma'anar ta uku kenan, ayoyin da suke ɗaukan ma'ana biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, sai su kafa hujja da shi dan wannan ma'anan mara kyau, shine fayattabi'una ma tashabaha minhu, sai su rinka bin mutashabihai suna hujja da su, saboda me? Ibtigha alfitnati, dan neman fitinan mutane cikin addinin su. Su kirkiro wata bid'a sai su ce ga wata aya da ta daure musu gindi, su kirkiro wani abu su ce ga wani hadisi da ya daure musu gindi akai. Shi ko wannan ayar idan ka duba tana ɗaukar ma'ana biyu ce, ɗaya ma'anar mai kyau wadda take goyon bayan da goyon baya na waɗansu ayoyin da waɗansu hadisai, ɗaya ma'anar mara kyau wadda ba ta da goyon bayan ko aya ɗaya ko hadisi ɗaya. To amma tunda suna son su gina mutane kan son zuciya, sai su jawo ayar da gangan, sai su ki wannan ma'anar mai kyau, sai su baya ta ma'ana mai mara kyau, dan ya kasance in ka ji lafazin ayar sun ce ita ce hujjar su, su ruɗe ka. Me kake buƙata a matsayinka na musulmi? Aya ce ya kawo. Me kake buƙata a matsayinka na musulmi? Hadisi ne ya kawo. Amma inda rikicin yake, shin ayar na ɗauke da wannan ma'anar? In larabcinta ya nuna haka, wannan shine nufin Allah da saukar da ayar? In larabcin hadisin ya nuna haka, wannan shine nufin manzon Allah lokacin da ya furta hadisin? To a nan ne inda gizo ke sakar. Kaga a nan gurin na taba ganin wani littafi da Kirista suke cewa ai Qur'ani ma ya nuna Annabi Isa ɗa ne na Allah. Da aka ce me, sai suka kawo wannan ayar, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, wato ruhi ne daga Allah, ma'ana kamar sashi ne shi na Allah, ɓangare ne shi na Allah, juz'i ne na Ubangiji. Ma'ana dan wannan minhu suka ɗauki min a matsayin tabaidiyya ce. A larabci akwai min tabaidiyya, amma ita Allah yake nufi a nan gurin? Musulmai suka ce a'a, min ɗin nan libtida'il ghaya ce, abin da take nunawa Ubangiji ne ya halicce shi shi da kansa, halitta ne shi na Allah, daga wurin Allah yake ba daga jikin Allah ba. Idan na ce daga wurinka nake, ya sha ban daga jikinka nake. Daga jikinka ne wani ɓangare na jikinka, daga wurinka kuma yanzu na taho daga wurinka, ni daban kuma kai daban. Ina fata an fahimta. To wannan sai su ɗauki wannan aya sai su abin da su ba da wannan ma'anar. To a nan gurin sai ka ce da su, to kar mu sha wahala ni da kai, kila kai ba za ka yadda ba akan min a nan libtida'il ghaya, ni ba zan yadda ba da abin da kai kake so ka tabbatar na cewa min a nan tabi'idiyya ce.
Mu ƙyale ta ni da kai, in je in nemo waɗansu ayoyi da za su nuna mun Annabi Isa ba ɓangare na Allah, ba ɓangare ba ne na Allah, bawa ne shi na Allah. Kai kuma ka nemo waɗanda za su nuna maka ƙarara wanda ba su da wata ma'ana cewa lalle shi ɓangare ne na Allah. Ni da muka tafi yawo cikin Alkur'ani sai na samo ayoyin wanda suka nuna shi bawa ne na Allah. Lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabuna. Ni sai na fahimci lalle bawa ne shi na Allah. In huwa illa abdun an'amna alaihi waja'alnahu masalan li bani Isra'il waja'alna ibna Maryama wa ummuhu aya wa awaynahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'in. Sai in samu waɗannan ayoyin duk su goyi bayan fassarata, kai kuma sai ka leƙa Qur'ani ta ko ina ba za ka samu da su goyi bayan fassararka ba. Shi yasa su malamai suka ce dukkan wani mutashabih da ke cikin Alqur'ani sai ka samu akwai muhkam din da zai bayyana ma ma'anarsa. Shi mutashabih din an ƙyale ka dan wasa ƙwaƙwalwa bisa ga ka'idar Allah ta fa'ata biru ya ulul absari, bisa ga ka'idarsa ta afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqaf, dan kai tadabburi ka wasa ƙwaƙwalwa, wannan din sai ya zanto sanadin da za a baka lada wasa kwakwalwar ka gano wace ma'ana ake nufi. Idan ka samu ma'anoni guda biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, ka tabbatar mai kyan ake nufi, ba a nufin mara kyau din. Amma bincika cikin Alkur'ani in ma ka kasa ganewa wace ake nufi, ka ga waɗanne ayoyi zaka samu su gaskata ma ma'anar farko, wani ayoyi zaka samu waɗanda za su gaskata maka ta biyu. Duk ayoyin da ka samu sun gaskata ma'anar farko, to kenan ya nuna ba za ka samu waɗanda za su gaskata ma ma'ana ta biyu ba. Ya nuna wannan shi ake nufi cikin ayar, sai wannan ka samu lada da shi. Ina fata an fahimta. Ma'ana babu wani mutashabih face yana da me muhkam a cikin Alkur'ani mai girma, haka malamai suka ce. Amma waɗanda suke da son zuciya sai su ɗauki mutashabih kaɗai su yi me, su yi hujja da shi. Wannan ya kamata ku ɗauka a matsayin ka'ida. Manzon Allah ma ya bayyana su cikin hadisi, ya ce duk wanda kaga yana bibitar mutashabih yana kafa hujja da shi, idza ra'aytumul ladzina yattabi'una ma tashabaha minhu fa ulaika allazina samma Allahu fahzarhum. Idan kaga waɗanda ke bin mutashabih cikin Alqur'ani suna hujja da su, to ka tabbatar su Allah yake nufi dama a cikin Alqur'ani da ya ce fa ammal ladzina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitnati wa ibtigha tawilihi. Su ake nufi, da haka ka kiyaye su, kar ka saurare su. Da muna karatu da rana wajen tafsirin mata, sai a kawo wata aya aka ce wani malami na kafa hujja da ita dangane da abin da ya shafi maulidi. Wace aya ce? Aya ce cikin suratu Yunus. Allah ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Wa Allah ya ce da manzansa ka ce da falalan Allah da rahamarsa saboda haka su yi farin ciki. Sai suka nuna falalan Allah wato haihuwar manzan Allah kenan. Fa bizalika falyafrahu, dan haka sai su yi farin ciki da ranar haihuwarsa kenan. Eh, larabcin zai ɗauka haka, larabcin zai ɗauki wannan ma'anar, lalle haihuwar manzan Allah falala ce, ko ba haka ba? Fa bizalika falyafrahu, to su yi farin ciki da ranar haihuwar, ma'ana su yi maulidi. To kaga to a nan gurin sai ka ce da shi wannan ayar kafin ni kafin ka lalle akwai waɗanda aka ta fara sauka a kansu. Akwai Sayyidina Abubakar, akwai Umar, akwai Uthman, akwai Aliyu cikin sahabban manzan Allah gaba ɗaya. Kuma lalle ya kamata sun yi imani da ita kuma sun yi aiki da ita. Shin fassarar da kai mata ta cewa ana nufin haihuwar annabi tare da yin maulidi cikin haihuwar, ita haka suka fahimta? Abubakar ya shekara 2 yana halifan musulmi bai taɓa yin maulidi ba. Umar dan Khattab kusan shekaru 8 bai taɓa yi ba. Usman shekaru 10 ko 12 bai taɓa yi ba. Aliyu shekaru 6 ko wani abu makamancin haka bai taɓa yi ba. Ina fata an fahimta. Duk gasu sun su ne halifofin manzon Allah ba su taɓa yi ba. To ta ina kenan ba su fahimci ayar ba su? Ko sun fahimta ba su yi aiki da ita ba? Ko sun fahimta amma ba ma'anar da kai ka fahimta ba? Cikin hukun wanne ne dai? Ko dai ka ce ba su fahimta ba, ko sun fahimta amma sun ƙi yin aiki da ita, ko kuma sun fahimta amma ba kai yadda ka fahimta ba, sun fassara ba kai yadda ka fassara ba. To idan kuka yi jayayya, kuka yi sabanin fassara tsakanin malamin garinku da mai fatawan garinku da Abubakar da Usmanu da Ali da Sayyidina Ali bin Abi Talib da Abubakar Siddiq da Umar da Usman, su sun ce kaza, mai fatawan garinku ko malamin garinku ya ce kaza, to wa za mu bi kenan? Ya ba mu shawara, ba za mu bi? Sai mu bi shi mu ƙyale su, ko mu bi su mu ƙyale shi? Kuma ma na ce musu magana ta biyu shine Ahlari, Ishmawi, Izziya, Risala, har zuwa Askari da Muktasar, Wannan da su muke koyan addini a nan gida. Alwala, taimama, shiga ban ɗaki, duk komai da komai. To duk suka yi bayanin su gaba ɗaya, ba wanda ya yi fasali na maulidi, ba wanda ya yi babi na maulidi, ba wanda ya ce fasalun fil ihtifali bil maulidin nabawi, babu. To waɗannan masu littattafai gaba ɗaya, waɗannan zaratan malamai da muke koyan alwala da tsarki da taimama cikin littattafansu, ko dai mu ce sun jahilci mas'alar ne da haka ba su kawo ba cikin littattafansu, ko kuma sun sani amma suka ɓoye sani. Sun san maulidi gaskiya ne amma sun ƙi kawowa don ɓoye ilimi, ko kuma sun sani amma da suka tashi rubutu su duka hudun sai suka manta, ko kuma a aƙidar su ba addini ba ne da haka ba su kawo ba cikin huɗu dole. In ko mun ce addini ne sun ki kawowa, to sun manta ne ko sun jahilta ko sun ɓoye ilimi. In ko ba addini ba ne shikenan, shi kuma suna bayanin addini ne da haka ba su kawo ba. Kaga wannan abu ne mai sauƙi, duk wanda yake son ya kare sai ya zo ya yi bayani yadda za a fahimta. Mu dai ga bayanin mu mun yi, to shi kuma sai ya nashi bayanin ba tare da tayar da kura ba ko kwane-kwane dama hagu da sau, a kai tsaye haka, kai tsaye zuwa ga nassi. Fa ammal ladina fi qulubihim zayg, fa ammal ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitnati wa ibtigha tawili. Sai su rinka bin abin da yake da tashabuhi cikin alqur'ani, ibtigha alfitnati dan ƙoƙarin tayar da fitina, wa ibtigha ta'wilihi kuma dan ƙoƙarin tawilin alqur'ani. Wannan ayar tana da girma ƙwarai da gaske. Banda mutashabih wanda yake da kishiya muhukam da muka gama bayanin sa, wanda na san kowa ya gane, akwai kuma abin da ake kira a cikin alqur'ani at-tashabuhul lafazi. At-tashabuhul lafzi a cikin alqur'ani shi at-tashabuhu ne wanda baya da muhkam, tilo yake shi kadai dinsa. Amma ko a shi na yi kanuri ko ma'ana at-tashabuhu kuma wanda ke da al-mutashabih wanda yake da muhkam, kaga shi da bai yake. At-tashabuhul lafzi wato kissa ce ta maimaito a cikin alqur'ani, a duk inda ta maimaito sai aka kawo ta da lafuzza daban da inda ƴan uwanta suke. Kissar Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya maimaita ta cikin alqur'ani. A cikin suratul anbiya an ce wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin iz qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun. Kaga nan haka ce iz qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun. Amma a cikin suratul shu'ara sai aka ce iz qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun, a madadin ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun. A cikin suratul saffat sai aka ce iz qala li abihi wa qaumihi ma za ta'budun. Ba kisa ɗaya bace ba, amma can ma hadhihi tamasil allati antum, nan ma ta'budun, can ma za ta'budun, duk kuma kisa ɗaya ce. To wannan shine abin da ake kira at-tashabuhul lafzi. Haka kisar Annabi Isa alaihi, Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya je wajen Fir'auna ya ce kaza ya kaza, in kunta ji'ta bi ayatin fati biha in kunta min sadiqin, ka ati bi ayati, in kunta ji'ta bi ayatin fa'ati biha in kunta, can gurin kuma awalau ji'tuka bi shay'in mubin qala fa'ati bihi, can biha can bihi, duk kuma kisa ɗaya ce. Qalu arjih wa akhahu wa arsil fil madaini hashirin cikin suratul araf kenan. Amma qalu arjih wa akhahu wa ba'ath fil madaini hashirin cikin suratul shu'ara. Ya tuka bi kulli sahirin alim al araf, ya tuka bi kulli saharin alim ash-shu'ara. To shine at-tashabuhul lafzi. To shi kuma yana da littattafai da malamai suka wallafa masu yawa. Ɗaya daga cikin su da zan faɗa muku akwai abin da ake kira al-mutashabih na Imam al-Karmani, wanda shi akan wannan yayi bahasi a cikin Alqur'ani, ma'ana a ɗauko nan, a ɗauko nan, a har hada, a jona, a faɗa maka sakamakon, a fitar da natija. To shi ya sha bamban da mutashabih wanda yake da kishiya na muhkam. A'a, mutashabih ne da ma'ana at-tashabuhul lafzi. Suna da yawa littattafan da aka bayyana aka wallafa a wannan tun daga shekara 800 ɗin farko na musulunci ko 500 ɗin farko zuwa yau, duk ana ta wallafa a kai a babi na ulumul Qur'an.
Ibtiga alfitnati wa ibtiga ta'wilihi. Ta'wilihi, me ake nufi da ta'wil? Lafazin at-ta'wil yana ɗaukar ma'anan tafsir, wato sai su rinka bin mutashabihi dan ƙoƙarin fassara shi, fassara shi da me? Da mummunar ma'ana tasu. Idan mun fassara ta'wil shine wato fassara. Sannan ta'wil yana zuwa haqiqatu ma yaqulu ilaihi al-amru. Idan ka bata labari kace yau wani zai zo, sai kuma wanan ya zo, to zuwan wanan ya zama tawilin abin da kai ka faɗaɗa su. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ya ce game da kafirai, hal yanzuruna illa ta'awila yawma ya'ti ta'awiluhu yaqulu allazina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Ma'ana manzon Allah ya faɗi kiyama da abin da ke ciki, ba abin da suke jira sai wannan abin da manzon Allah ya faɗa ya tabbata. Da kiyama ta tsaya sai gashi fassaran abin ta zo, ko makomar abin da manzon Allah ya faɗa da baka yau gashi ya zo. Kaga makomar abu kenan. Sannan akwai tawili wanda ake magana a kansa cikin usulul fiqh. To wannan babin sa yana da faɗi, amma a jumlace a dunkule yana ɗaukar ma'ana guda uku. Tawili wato kyakkyawa, wanda shine ɗaukar lafazi ka bashi wata ma'ana da ba ita ce tafi fitowa ba cikinsa saboda wani dalili da ka dogara da shi. Wannan tawili mai kyau kenan, wannan yana nan. Sannan akwai ɗaukar lafazi ka bashi ma'ana wadda take ba ita tafi fitowa ba, amma baka da dalili, kawai sai son zuciya. Wancan na farko ma'anar ba ita ta fito a cikinsa ba, amma kana da dalilin da ya tilasta ka bashi wannan ma'anar. Wannan na biyu ba ita ce ma'anar da tafi dacewa a ba lafazin ba, amma baka da dalili da ka dogara da shi. Na uku wato shine ake kira at-ta'wil al-ba'id, tawili na nesa kenan, wanda shine abin zargi shi yan bid'a suke yi. Sannan kuma akwai tawili da ma'anar at-tala'ub bi kalamillahi, wato mutum yayi wasa da littafin Allah, ya ɗauki wata kalma ya bata ma'anar da kwata-kwata ba za ta ɗauka ba, kawai dan son zuciyarsa. Kamar yadda yan shi'a suke cewa faɗin Allah ta'ala inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, Allah na umartan ku yanka saniya, sai suka ce abin da ake nufi da wannan saniya din na Aisha matar Annabi. Kaga wannan mummunan fassara ne kawai dan kiyayya ga mahaifinta Sayyidina Abubakar Siddiq. To kaga wannan ya zama at-tala'ub bi kalamillahi ta'ala. Yana daga cikin at-tala'ub bi kalamillahi ta'ala abin da ake kira at-tafsirul ishari, tafsiri na ishara wanda sufa yake yi, su ɗauki aya su bata wata ma'ana daban su tsiraita ta daga haƙiƙanin ma'ana. Ina fata an fahimta, wanda kwata-kwata ba za ta ɗauka ba. To wannan tafsirul ishari ne. To ciki akwai na nesa akwai na kusa. Yana daga cikin tafsirul ishari wanda bai yi nisa da yawa ba dai, na kusa ne tunda dai ma'anonin da ya bayar mai kyau ne, amma lafazin ba zai taimake su ba. Abinda al-Imam al-Baydawi ya fassara, ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Yace isbiru fi salati subhi kenan, wa sabiru fi salati zuhur, mun gane ku, wa rabitu wattaqullaha salatul maghrib kenan, la'allakum tuflihuna fi salatil isha'i. Ma'ana sai zanto gaba ɗaya sun tafsirul ishari ne wannan ayi. Isbiru fi salati subhi kenan, wa sabiru fi salati zuhri, wa rabitu fi salatil asri, an gane ku, wattaqullaha fi salatil maghribi la'allakum tuflihuna fi salatil isha'i. Tafsirul ishari ne wannan ayi. Gaskiya kawai dai bai yi ɗauko ma'anoni da a gulat daga cikin sufiya suke ɗauka su abin nan ba. Fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga alfitnati wa ibtiga tawilihi wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. Babu wanda ya san tawilinsa sai Allah. Warasikhuna fil ilmi, tabbatattu cikin ilimi, yaquluna amanna bihi. Me ake nufi da babu wanda ya san tawilinsa sai Allah? To a nan gurin ne wata maganar take tasowa ƙarƙashin wannan aya. Na faɗa muku ayar tana da babban al'amari sosai da sosai. Idan muka ce su waɗanda suke da son zuciya suna bin mutashabi, kar ku manta mun ce mutashabihi ko dai zanto mansukh, mutashabihi ko ya zanto mai ɗauke da ma'ana biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, mutashabihi ko ya zanto mai ɓoyayyar ma'ana. Masu son zuciya sai su rinka bin mutashabihi dan su bashi ma'ana mara kyau su fassara shi da ita. Ibtigha alfitna, dan fitinan mutane cikin addini, wa ibtigha tawilihi, dan ƙoƙarin kautar da ko dan ƙoƙarin fassara lafazin da wannan ma'anar da suke nufi. Ta'awil kace fassara, dan ƙoƙarin fassara lafazin da ita ma'anar da suke nufi mara kyau din. Sai Allah ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san tawilin sa, fassarar lafazin, hakikanin fassara, sai Allah madaukakin sarki. To tunda Allah ne ya sani, gashi mutashabih ne, sai in koma cikin wani muhkam in ga yaya Allah ya bayyana shi, tunda shi ya san ma'anarsa.
Ina fatan kun fahimta. Amma idan kawai na biye wa fassara mai fassara, ya bayyana fassara na son zuciya, na bishi, Allah kuma ya ce wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. To kaga a nan da na koma wani muhkam ya bani ma'ana mai kyau, sai in ce to kai ma'anar da ka bayar mara kyau ce, kuma Allah ya nuna dama ba wanda ya san ma'anar sai shi. Dan haka wanda ya faɗa mai kyau cikin muhkam ita za mu ɗauka, ta kan ba ta da kyau, tunda Allah ya ce wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi. Arrasikhuna fil ilmi, tabbatattu cikin ilimi. Laqad rasakhat fil qalbi minni mawaddatu li layla abat ayyamaha ko abat ayyamuha an taghayyara. Ma'ana ar-rusukh, tabbatuwar abu. Warasikhuna fil ilmi, tabbatattu cikin ilimi, yaquluna amanna bihi. To a nan gurin ne aka yi saɓani na biyu. Shin lafazin warasikhuna fil ilmi sabuwar jumla ce? Wato fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Cikakken zance. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi, zance na biyu wanda ba da alaka da wancan. Haka waɗansu malaman tafsiri suka ce, sai ya zanto banda Allah ba wanda ya san mutashabi, tunda ko ba wanda ya sani kenan sai a koma cikin inda ya bayyana shi dan yayi mana bayaninsa. Amma idan muka ce a'a, abin da ake nufi wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, ba wanda ya san tawilinsa sai Allah, sai kuma tabbatattu cikin ilimi. Ina fata an fahimta. Sai zanto arrasikhuna fil ilmi sun san fassaran mutashabi. Amma idan muka ɗauki maganan farko, arrasikhuna fil ilmi ba su san fassararsa ba, yaquluna amanna bihi, kawai abin da suke cewa mun yi imani da shi, amma ba su san fassarar shi ba. Ina fata an fahimta. To cikin ma'anonin guda biyu wacce za mu ɗauka? Idan muka ɗauki ma'ana ta farko, li'irabi zai fi taimakon mu. Amma abin da take nuna a lokacin, ashe su arrasikhuna fil ilmi za su iya sani ne idan Allah ya bayyana shi a wani wurin, domin Allah ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. In ya bayyana shi cikin muhkam, ƙarshe dai ilimin nashi ne, amma ya bayyana baya hana mutane su sani. Ina fata an fahimta. Idan ko mun ce a'a, illa Allahu warasikhuna fil ilmi, su ma arrasikhuna fil ilmi din a dai wannan ma'anan ba su suka sani da kansu ba, Allah ne ya sanar da su. Ƙarshe sai natija ta koma ɗaya. To kasancewar Allah ya sani, arrasikhuna fil ilmi sun sani, shi ke nuna da ilimin Allah da nasu, ko da sanin Allah game da wannan da sanin su ya zama daidai wa daida? A'a, Allah ya san abin cikakken sani, su kuma sun san dan abin da Allah ya so su sani game da wannan abin. Da haka sai zanto na Ubangiji shine cikakke, su kuma nasu ba nakasashe ne, saboda ka'idar wa ma utitum min al-ilmi illa qalila wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ina fatan ya fito fili. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Su ce dukkaninsa daga wajen Ubangijinmu yake, wa ma yadhakkaru, babu wanda yake ɗaukan wa'azi na Alqur'ani, illa ulul albab, sai ma'abuta hankali. Allah sa mu cikin su.